Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Sojojin Najeriya sun yi nasarar kama babban ɗan ta'addan Najeriya wanda ya addabi mutane, kamar yadda a yanzu haka 'yan sandan sun yi nasarar cafke shi a daji. Inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon, ku tsaya ku saurara ku kalla domin ku ga yadda bidiyon ya kasance, yadda aka kama wannan babban ɗan ta'addan. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi farin ciki da jin labarin, haka zalika kuma duk wanda ya kalli bidiyon sai ya yi farin ciki, ya ce sojojin Najeriya suna gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzun nan sojojin Najeriya sun yi nasarar cafke babban ɗan ta'adda wanda ya addabi mutanen Najeriya, kamar yadda a yanzu haka bidiyon kama sa ya yi matuƙar ɗaurewa mutane hankali matuƙa, ganin yadda aka kama babban ɗan ta'addan. Inda a yanzu haka mai sauraro, ga cikakken bidiyon ka kalla domin ka ga yadda bidiyon ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Allah ya sake ba mu nasara, mun kama komanda na Bello Turji guda ɗaya yanzu ma. Da wannan komanda huɗu muka kama. Kun ga 'yan gari ba jama'a? Suna so mu kashe shi a gabansu suka ce. Eh, ga su nan. Wayannan duk 'yan gari ne. Eh, mun kama su yanzu. Wayannan gaba ɗaya 'yan gari ne. Kun gan su nan? Suna Allah Allah mu kashe shi a gabansa. Eh, amma Allah ya yarda muna bincike a kan shi, kuma za mu bincika, za mu samu kayan aiki mu je mu kashe shi. Bari ku shi, sunan shi Dan Balla wai. Bari nuna haska muku fuskan shi. Eh, ga komandan sunan nan. Gyara mun haska ko ga yana sai.
Dama fa.
A ya ku yi ba. Daga kanka bana. Daga kanka.
Wai hoto ne ko bidiyo kake?
Bidiyo ne.
Ka tari mana kai ne ba.
Dan Balla sunan ka ba.
Na mi a yanzu kai.
No wahala, yaro baya escape, sai dai baban yaro. Let's go there. Kuje, kuje. 'Yan gari duk suna zuwa kashe shi. Kun gari ba jama'a? Eh. Gani ne ba wai ba ne. Alheri ne. Da wannan komandan su huɗu muka kama. Huɗu muka kama da baban abuna. Da baban Bello Turji. Eh. Yar, sai dai baban yaro. Yaro baya escape. Wallahi sai dai baban yaro.
Allah na gaya ma, yaro baya escape.
Money this road, na so be lie, no be lie yo. No good for lazy man.
No good for lazy man.
Ka san dai duk mutanen gari ba za su taru su ƙi ka ba, ko ba gaskiya ba? A yadda mutanen garin nan suke, ka gan su a nesa ba, ba su isa su karaso wajen mu ba saboda mun sa doka. Eh, suna so a kashe shi a gabansu, amma hakan ba doka ba ne. Za mu yi bincike a kansa kafin mu kashe sa. Komanda ne wallahi, da wannan komanda manya-manya guda huɗu muka kama na Bello Turji. Eh, kun ga camp namu a nan ba? Ga can mashinan mu da jama'an mu. Ga kicin namu, ga can motan mu guda ɗaya. Eh, Ubangiji Allah ya ƙara ba mu nasara, sai ku taya mu da addu'a.
Yaran da aka
Eh, sai ku taya mu da addu'a. Ga yaran mu nan.
Allah kare mu, yaran mu da muka rasa, Ubangiji Allah ji kansu da rahama.
Allahumma amin. Dama me yi ake yi wa.
Dama mai yi dole a mai.
Sosai ma.
Haka duniya take.
Makashin maza maza da suke kashe shi, mun san da haka.
Wannan haka ne.
Makashin maza maza kan karshi.
Wannan haka ne.
Makashin maza maza kan karshi.
Kun ga mashinan mu a nan ba?
Allah.
Ba wai ba ne, dar ne.
To Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu dace.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ga yadda wannan bidiyon ya kasance da yadda aka kama wannan babban ɗan ta'adda, inda yanzu haka za a yanke mai ƙwaƙƙwaran hukunci bisa laifukan da yake aikatawa na addaban mutanen Najeriya. Haka zalika kuma mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da lamarin kama wannan babban ɗan ta'adda, inda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna tsokaci akan yadda aka kama ɗan ta'addan. Haka zalika kuma kowa da irin hukuncin da yake faɗa wanda ya dace a yankewa wannan ɗan ta'adda, domin kuwa bai kamata a bar shi da rai ba. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka 'yan ta'adda sun addabi Najeriya. Haka zalika kuma sojoji suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kama su. Haka zalika su ma 'yan ta'adda suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kashe sojojin Najeriya. Amma a yanzu haka a wannan karan Allah ya bawa dakarun sojojin Najeriya nasara akan waɗannan 'yan ta'addan, kuma a yanzu haka sun kama wannan ɗan ta'adda. Haka zalika za su yi mai mummunan hukunci wanda ya dace da shi, domin kuwa mutane da yawa sun tsaya a gurin domin su ga irin hukuncin da za a yanke mai. To mai sauraro, a yanzu haka dai kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan wannan kama babban ɗan ta'addan da aka yi. Haka zalika kuma suna bayyana cewa sojojin Najeriya suna aikin ƙwarai. Haka zalika kuma sun bayyana cewa ya kamata a yanke mai ƙwaƙƙwaran hukunci wanda 'yan ta'adda za su ji tsoron cin gaba da ta'addanci. To mai sauraro, a yanzu haka mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku.